Sunana Anas Sanusi Gusau. Bayan fara zaɓe sai ɗan takara ya mutu, me dokar zaɓe ta ce? Idan ɗan takara ya mutu kamin ranar zaɓe, dokar zaɓe ta ce INEC za ta ba da kwana 14 domin ƙara shiri ga kuma wannan political party ya kawo sabon candidate da zai maye wannan gurbi. Idan kuma aka fara jefa ƙuri'a kamin a kai lokacin sanar da wanda ya ci zaɓe, sai ɗan takara ya mutu. A da a dokar zaɓe ta 2015 akwai abubuwan da na dabaibaye ta waɗanda suka kasance sarƙaƙiya, aka rasa yadda za a yi. Amma a sabuwar dokar zaɓe ta 2022 Electoral Act an warware zare da abawa, ta yadda a da kwana 21 INEC za ta ƙara a soke wannan zaɓe, ta ba political party dama, wato jam'iyyun siyasa, domin su ƙara shiri su sa sabon ɗan takara da ya mutu da za a maye gurbi ne. Amma a sabuwar dokar zaɓe, bayan fara zaɓe sai ɗan takara ya mutu, to INEC za ta ba da kwana 14 ga jam'iyya ta kawo sabon ɗan takara domin cike gurbi a yi sabon zaɓe. Amma wannan ya ta'allaka ne ga kujerar 'yan majalisu da sanatoci kaɗai. A kujerar shugaban ƙasa da kujerar gwamna, a'a, ba haka tsarin yake ba. Bayan fara zaɓe sai ɗan takara ya mutu, abinda sabuwar dokar zaɓe ta ce, mataimaki ne da ya ɗauko, wato a turanci running mate, shine zai maye gurbin wannan kujera. Za a ci gaba da zaɓe, ba za a kansila zaɓe ba. Wato shi zai maye gurbin wannan kujera ta gwamna ko kujera ta shugaban ƙasa. Shi ma za a ba shi damar kwanakin da zai ɗauko running mate da zai maye gurbi a matsayin shine mataimaki ne. Wannan shine doka ta tanada ga inda aka samu akasin rasuwa ko rashin ɗan takara a jam'iyya. Wannan saƙo ya zo maku daga ƙungiyarmu ta Yiaga Afirka, haɗin gwiwa da Golden Star Initiative tare da Iconic University.